Daga tashar mu ta Media Advert, inda muke gabatar da shirin Daga Titi. Sabbe ne zan so da Allah ka gabatar da sunanka ga al'umma su ji kafin mu yi 'yan tambayoyin da muke yi son mu yi zuwa gare ka.
Sunana Sufyan Ahmad S. Power daga Talatan Mafara, ni dan shi sarki, dan gidan Sarkin Power ne.
Masha Allah, Malam Sufyan. Me za ka iya cewa dangane da wakilcin zababben ɗan majalisa mai wakiltar Mafara da Anka, Honorable Isa Muhammad Anka, akan tsawon watannin da ya ɗauka kan kujerar karagar mulkinsa? Me za ka ce dangane da?
To, Honorable Isa gaskiya mu na zaɓe shi, amma dai gaskiya wasu al'umma na cewa bai kyautata musu ba gwargwado. Duk da ni dai gaskiya ban ciya bai yi min ba, amma dai al'umma na ji suna faɗin abubuwan da yake babu wani kyautatawa gaskiya, amma dai muna tare da shi har gobe, tunda dai ka san mutum bai iya gama duniya, in ba kawo gaba wani za kai ne, shine gaskiya.
Masha Allah. Wani irin kira za ka zuwa ga shi Honorable Isa Muhammad Anka?
To, muna mai fatan alkhairi, tunda dai mutum ne, amma dai muna son ya gyara, ya kyautata ma al'umma, kowa ya ji daɗi, saboda ita siyasa da Allah ya baka kujera ba kai ɗaya ba, al'umma na zaɓe ka, kuma ya kamata kawai al'umma abin da za su ji daɗi gare su.
Masha Allah. A me za ka so ka ba shi shawara akan don ya mai da hankali wajen samarwa zuwa ga al'ummar Mafara da Anka?
To, gaskiya gwargwado shi ya san alƙawarin da ya ɗauka kafin a zaɓe shi, ya ji tsoron Allah. Akwai talauci, akwai tsadar rayuwa, kuma ya ga akwai rashe-rashen lahiya. Ya kamata a ce yana ɗan biyowa asibitota, gidaje da wayanda a wakilai ne, ya tambaye su mi an matsalolin da ake ciki, ya kyautata ma al'umma, saboda ita rayuwa ta duniya in kai kai ma sai an yi ma. Kuma ya sani wa ita siyasa ba haka nan take ba, can gaba aka wa. Kyautata ma al'umma shine ya ji tsoron Allah ga dukkan lamura ne, ko ba gaskiya ba?
Masha Allah, muna godiya ƙwarai.